أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وبعد، السلام عليكم جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Matsala haɗin kan musulmi wajibi ne, musamman 'yan musulmi na cikin garwaye da mutane waɗanda za su zama maƙiyi na tarayya, wanda Laraba ka ce ma aduwwul mushtarak, maƙiyi na tarayya wanda bai son ka bai sona. To in muna da hankali sai mu zo mu haɗa kai mu huskanci maƙiyi na tarayya wanda bai son ka bai sona, in akwai hankali fa. Amma yan haukace kuma abu hauka ita tana yin abin da ta ga dama ne. Saboda haka muna cikin ƙasa wadda ko shekaran jiya nan an ba mu wata amsa Jos, wanda muridan Shehu Dahiru Bauchi sun hito da wurin murnar shekara sabuwa. Kiristocin Jos sun ka tarbe, sun ka yi yanka. Wannan jarida da ya ce shi ya kidaya da kai ne mutum 30. To kaga wannan ya nuna muna mu shiga taitayinmu. Su wannan mutane wa sun ka sani mai sallah. Sai na biyunsu wanda ya na su ne 'yan Shi'a. Nan na so in sa abin nan yana nan, amma wasu sun amsa sun sa ga wayoyinsu, inda aka tambaya wani shehen Shi'a game da wa ya shinshimta yan liman ya yi limanci ga sallah, limancin sallah, ya ce Ahlul Baiti. Wato suna nufin duk mai bakin rawani, duk wanda kuma gani bakin rawani fa, in Iraki yake, in Suriya yake, in Iran yake, in ina yake, wai yana da'awar shi Ahlul Baiti ne, wai jikan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To abinda wannan malami yake cewa ga nan, kana so sai a baka ka sa ga wayarka. Ai mai tambaya da Larabci ne, waye hishin shimta ya bada sallah? Ya ce Ahlul Baiti. Zan ce to an ka ce mashi to in ya zanga Ahlul Baiti wa ga wani mahardacin Qur'ani, Qur'ani ga kai ne yake da tajwidin shi da komi, ga wani Ahlul Baiti shi ko bai da Qur'ani ga kai. Yace wanda Ahlul Baiti walau ko da bai san aya ko guda ba, shehi shimta zalliman kai. Yace kai Ahlul Baiti ko da bai da arwalla, sheshin shimta ya hishin shimta zalliman kai. Yace kai Ahlul Baiti ko da Kirista ne, walau kana masihi, ko da masihi ne Kirista, shi ya kamata ya zan liman. Jama'a, Kirista wai zan liman kuma na musulunci? Ashe ka wanga musulunci ne. Ga nan da ƙarshe ya husata ma malam, ya ce mun sha muku bayani cewa in wato ko Kirista ya shi ya kamata ya limanci ba, wato in dai Ahlul Baiti ne masihi. To saboda haka wannan matsala ta haɗin kan musulmi matsala ce babba. Babu shakka muna da saɓani ga abubuwa ƙanana-ƙanana, wasu ma kuma jahilai sun zo sun mai da su manya. Amma alhamdulillah ana ta samun masu kuma kore wannan irin waƙoƙin da na yi ta zuwa na allantar da Sheikh Niyas rahimahullah, su Sheikh bin Sheikh na Kano majalisa.
An ba da shawara a saka kaset ɗin gara ka turo mana yanzu don suna iya cewa karya na gashi.
To wato sun yi raddi ga waɗanda duk abubuwan da ke waƙoƙin nan da aka cewa Niyas ya yi Allah, Niyas Allah ne, sun yi raddi, sun yi bayanin kafirci ne wanga. Da ku saurari gashi Malam Nura, Liman Nura ya ce bari ya sa wannan abin da ya ce da to ga za a sa.
ولم يتوضأ.
ولم يتوضأ حتى ولا يصلي، حتى لو كان مسيحيا يتقدم هو.
إذن فيهم البركة هي.
البركة هو ليس في الشخص وفي حفظه. لا تحفظ القرآن يا داعش هذا، لا تحفظ.
جعلها لآل البيت. تكلمنا في هذا الموضوع أكثر من مرة. هو الذي يتقدم، وحتى لو صلى الإمام وجاء من بعده شخص وراءه من آل البيت.
Ya wuce To akalla da shi ne nan wanda ka son a bashi ko da cikakken bayani sai na nan. To wannan mashayikh Sheikh San Kano, Majalisar Tijjaniya ta Kano sun yi taraddi akan wannan cewa ba su yadda da wannan ba kuma kafirci ne, sun kai takarda rubuce ga sarkin Kano. To wannan kaga mun ya kamata mu yi ɗiga wa junanmu uzuri. Babu shakka haɗin kai yana da wajibi ne ma, wadda sallah wadda Allah ce wa aqimus sala, haka Allah ce wa atasimu bi hablillahi jami'an. Da haɗin kai umarni ne na Allah. Duk wanda ke ganin wato raba kan musulmi ba matsala ba ne, to kila lahira zai gane, domin shi tuba ta daban take. Wanda ya raba kan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ba ya da tuba illa sai ya dawo ya koma haɗa su. To so da haka ana samun ba shakka muna da matsaloli a cikin gida. Wasu ma an kace, wasu ce sufanci ma gaba ɗaya su yi condemning, wanda tasawuf bi ma'ana da fassarar Shehu Usman na fassara ma tasawuf al-ihsan, hadisin ihsan ne cikin Imam Bukhari, shine an ta'budu Allah annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wannan shine ma'anar tasawuf, ya ce haqiqatu tasawuf wal ihsan. Sheikh Abdullah Fodiyo rahimahullah yana cewa fa kullu man lahu nasibun min at-tawajjuh ila Allah ta'ala lahu nasibun fi tasawuf. Duk wanda zai yana da ɗan rabo na yankewa ya yi zikirin Ubangiji ko salati ko mi, to yana da rabo cikin tasawuf. Wannan shine at-takhalli wa tahalli, kai ne san abubuwa miyagu, kai kwalliya da abubuwa masu kyawu, halaye masu kyawu. Wannan shine tasawuf. Amma ɗaukar cewa wasu shatara, wasu irin su a cikin wasu littattafai da kalimomi masu haɗari a ce shi at tasawuf, wannan kuskure ne. Su shi ɗan Fodiyo sun bani mi at tasawuf. Wannan takatai ka karanta menene ma'anar at-takhalli wa tahalli. Da yawa mutanen da ya zan sufawa ne ba san sufanci ba ne, ba san sufawa ba ne. Duk wanda yake da ya kumshe zuhudu da tamassuk da sunna, duk wani abubuwa na mustahabi na ibada na lada zai yi, wannan nau'i ne na tasawuf. Saboda haka haɗin kan musulmi, mu kula game da wannan ƙasar da muke ciki, mu kula da ƙasar da muke ciki. Akwai wani abu wanda ina jin kila ni na ina da matsayin da zan faɗi, shine kurakuran da muke a cikinmu da kuma in kasuwa ka ce zalunci. Buɗe baki mutum ya ce da 'yan izala da kiristoci duk ɗaya ne, wannan zalunci ne. Ko da 'yan izala da 'yan shi'a duk ɗaya ne, wannan zalunci ne kuma jahilci ne. Buɗe baki mutum ya ce da 'yan ɗariƙa da kiristoci duk ɗaya ne, wannan zalunci ne kuma jahilci ne. Buɗe baki mutum ya ce da 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a duk ɗaya suke, wannan zalunci ne kuma jahilci ne. Don akwai abin da yanzu misali ga littattafan shi'a nan, inda suke cewa suke zagin Sayyidina Abubakar da Umar da Usman, suka zagin matan manzon Allah ummahatul mu'minin. Dan ɗariƙa ka ɗauko sanda ka ko takobi ka ce ko ka la'ani sahabi Abubakar ko in buga ma sanda ga wallahi sai dai ka kashe shi, wallahi bai la'ana. Haka nan balle dan izala shi ka ce ya la'ani sahabi Abubakar, wanda bai da wai kayawa, babu wanda ma da wai kayawa ga muƙabala kamar dan izala. Don da ka jawo mai hadisi cikin Bukhari ka gama da shi, ka jawo mai aya cikin Qur'ani ka mutane tsoron dan izala suka fi san bai da wai kayawa ba. Babu manza kayawa kamar dan izala, ku ba tsoron dan izala. Da ka jawo mai hadisi ga hujjarka, hadisi sahihi, an ka sai ko ba ka sai ba, wallahi saranda ya kai. Ni na ina tabbaka ni ka ni ni dan izala ka ni ko da ki ni ba dan izala nake, ni uban izala nake.
In ka ce man ɗan Izala, ka rage man matsayi don muna ƙafata. Saboda haka har yanzu ina nan ɗan Izala na, amma kuma a wani gehe wallahi na tabbata ma ni tasawuf ne, ni sufi ne. A ma'anar zikir, ma'ana azkar. Muna da, ina memba na wata jam'iyya ta Libya, ta wadda Muammar Gaddafi ya kara, Jam'iyyatu Da'watul Islamiyya Alamiya. A wasu shekarun baya, wajen shekara 30 da wani abu na wuce, sun wannan jam'iyya membobinmu sun tashi suna ta faɗa da tasbaha. Sai wani ya ganan da sun ganan da tasbaha, mun zo mu'tamar, mun zo taro Libya, an ka diran man, kai kana memba na udwi na jam'iyya, ga kana riƙa tasbaha. Ne ce, menene aka sifha? Sun ka ce a ai bid'a ce, manzo Allah bai ta ba. Nace wannan shine ko? Yace, nace to ni matsayin sifha gare. Nace yawa, kana da hasaba, ma'ak hasaba, sai kana da calculator? Yace ayo mai addini ji ba na shu. Nace kawo ibn ya kawo calculator. Nace to wannan shi an matsayin tasbaha. Ku ba faɗa da musulmi akan tasbaha, saboda babu wanda zai riƙa tasbaha ɗaya ya ce da ya riƙa ta haka lada aka rubuta ma, babu jahilin da haka nan, ko akwai shi? Amma abin da musulmi ke itikadi cewa in ya ce subhanallah ya ja kwara guda yana samun lada, ko ce la ilaha illallah ya ja kwara guda yana da lada. Wannan shine ma'anar tasbaha wadda calculator ka taka take. Ya ma da minta shifta yani hasaba, khalas, ma bi mushkila. Wasu wai abin da yake cewa wato da dai ka ɗauke ta calculator ce, babu matsala. Ce ai ba ni ɗaya ba, duk musulmi sun ɗauke ta ba calculator ne, akan lisai ne. To saboda haka wani bi sai a jahilci al'amura, a yi ta musu mugun ya fassara. Mu uzuri, kuma mu san ƙasar da muke ciki, abin da zai ke yi wa wani wuri ba yi wa wani wuri. Misali, rayuwar da mutanen Mamlaka Saudiya suke bisa gare ta, wasu abubuwan mu ba mu iya su, ba su yi wa gare mu, saboda wake da shinkafa da muke kwama tare da muke ciki. Dole sai mun sa hikima, mun sa mudara, mudahana ita ba ta yi mudahana. Mudara, za ka ga Kirista akai Jacob akai ko uba ne ya mutu, sorry, na ji dan babanka ya mutu, sorry. Duk wanda a Najeriya sai ya wannan, ko ba yi da wuya kai zan baka da aboki ko wani makwabci ko mai wanda a Kirista. To an kai mai mutuwa, ya za ka yi? Sai kai mai ka hici batu ne? A'a, abinda an mudara ka ce sorry, na ji ɗanka ya abin ga kai kai kai, ana ta mutuwa. Zai ji daɗi ko bai ji? To kaga cikin haka in an yi sa'a sai ya ɗora sauraron ka dan nan kila har ya zanna ka. To saboda haka muna cikin ƙasa. Sannan matsala ita kuma su wayannan mutanen wanda su ne fitina da cikinmu, kuma babu shakka suna nan a cikin Sokoto, kuma an ba su hammakamai. Wannan magana zan iya faɗinta, illa muna jiran mu ga menene a mahita. Kuma su waɗanda yi wannan sun azaba mu sani ba, mun sani, muna da labari, mun san kami cikin abin da sun kai, mun sani. Ƙuri'un Ahlus Sunna suna kafa gwamnati, wallahi mu mun ka kafa gwamnatin nan. Amma an dawo ana su wasu manya da cikin su, wasu ba duka ba, suna ganin cewa yan Shi'a na taimaka an ka kafa wannan gwamnati ta Sokoto, kuma wallahi ƙarya ne, zalunci ne, kuma mu yadda ba. Mun ƙyale ne kawai, mun sa ido muna jiran cewa mu ga ina za a sa gaba. Mun san suwa na yi wannan aiki, za mu zo mu fallasa su, mu tona asirin su. Mun san suwa ne, wallahi mun san su. Kasu ɗauke mu san su, mun san suwa ne su, kuma mun san su, mun san inda suke, mun san kujerar da suke bisa gare ta a cikin gwamnatin jihar Sokoto, mun sani. Kawai ranar tona masu asiri in ta yi, za a tona masu, ko muna rayu ko wasu za su na bayan mu. Wannan cin amana ya isa. Mata da maza na Ahlus Sunna suna jefa ƙuri'u an ka kafa gwamnati. An ka dawo wasu mutane suna gani, wasu manyan mutane wanda akwai cikinsu wanda duk shine mahi girma wanda kaga kafa ga wannan cin amana, lokacin ya za mu sunanai mu wa'azi wanda in ta kama mu mutum tukin tsaye, wallahi kowa muna mai tukin tsaye, ba wani magana jawari, magana ba a faɗin sunan mutum.
Wai wurin wa'azi wannan magana kila waɗanda ba su karanta Qur'ani ne. Domin muharo da nan kasa kasa inda kuka sani, shin Abi Lahabi katako ne cikin garin Makka ko mutum ne? Yabo ne an kai cikin tabbat yada. To da kai da Allah wahi sanin kira zuwa ga Allah? Eh, ai ba a haɗin sunan kowa wurin wa'azi. Kai dai ka tafi ka yi zawo shan kokon ka, ka samu ɗan burawun ambulan naka, ka tafi iyakata nan. Amma haɗin suna wa'azi yana kama yama zama wajibi. Ko kuma ai Fir'auna ma, wasu su misalta waɗannan shugabannin kuma sallah wai da wai Fir'auna ma, ai cewa Annabi Musa, Allah ce ma Annabi Musa ka lallaba da shi, fa qula lahu qawlan layyinan, ku ce masa faɗa mata. To amma da ya kangare ho ya kiya, ƙarshe ya ta ƙare sai da an kai hannu na nuna ayi tsakanin Annabi Musa da Fir'auna, hannu na nuna an yi. Wani aya lokaci ko don da jin cewa inni ya Fir'auna ya ce ma Annabi Musa, inni la azunnuka ya Musa mashuran, ina zaton Musa baka da hankali, baka da hankali, saboda ya ɗauki hankalin mutane a ɗauki mu ka a yarda da maganar mahaukaci. Annabi Musa shi ya ce to ranka ya daidai da Allah ya hankuri, haka ya ce laqad alimta ma anzala haula illa rabbis samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'auna masbura. Yace ka san ba wanda saukar da waɗannan ayoyi sai ubangijin sammai, ya san kuma shi ba ubangijin sammai ba kenan. Yace ina ganin ka, ka gane ka fir'auna dai halakakke kake.
Ya mai da martani.
Ya mai da martani ko bai bayan ba? To ba ko da yake aka ca shugaba wai ko wai ai ta tayi a haran kai dai, a'a, in ta kama shugaba. Akwai hadisi wanda sayyidu shuhada Hamza wa rajulun qama ala amirin ja'irin fa amarahu wa nahu qatala, wanda a shugaban shahidan duniya duka Hamza. Sannan da mutum mai wa'azin da ya tashi gaban wani shugaba karkatacce ya hore shi cewa ji tsoron Allah, ya ba kaza, ya ba kaza, wannan shugaban ya kashe shi, to shi ka bi ma Hamza. Saboda haka wallahi waɗannan manyan mutanen da a cikin Sokoto wannan ɗar mai mashi'a gindi suna ganin ko ba mu sani, muna san muna da rekodin su. In suna gyarawa su gyara, su tuban ma Allah, su tuban ma Allah, su dawo. Uwayensu da kakanninsu duk ahlus sunna ne, amma su zo su ɗarme maƙarya gindi, su yi zalunci, su ci amana ga ahlus sunna. Ahlus sunna su je ƙuri'a, su ɗauki, wato su ɗauki ce ahlus sunna ƙuri'a su ba ta da wani ƙarfi. Wai sai wani abu da an ka biyo ta hanyar kwamfuta, an kai wasu abubuwa, shi ya kawo gwamnati, wanda kusan mun san wannan abu. Wannan akwai ranar ƙin dillanci. Saboda haka ya jama musulmi, haɗin kan musulmi wajibi ne, amma haɗin kai bisa ga aƙida, bisa ga aƙida kalmar shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Haɗin kai bisa ga tauhidi salim, bisa ga tauhidi, aƙida mai kyau, ba haɗin kai kawai wa a'a. Mu yi ƙoƙari, kowa ya san sarkin musulmi Abubakar, Allah gafarta mashi, yake ta kowa ya san abin da tsakani da Allah. To mu yi ƙoƙarin mu gyara inda muke da kurakuran, gyara. Kai ka gyara, ni in gyara, mu da mu ta haɗuwa a hankali, ba mu zo muna banzan mahauta ba. A ƙaruf shi ka kawo tafahum, yin kusanta shi ka kawo fahimta, ba ne santa ba. Kamar da ce ku sai Sheikh bin Sheikh na Kano ni sun yi rubuta takarda game da raddi game da waƙoƙin da ake yana ce Inyass Allah ne, Inyass kaza ne, sun ce kahirci ne. Sannan Sheikh Sharif Ibrahim Saleh cikin littafin shi Takfir huwa al-khatar al-wahid yuhaddidu wahdat al-muslimin fi Nigeria ya kawo cewa Salatul Fatih na daidai da Alqur'ani sau 6,000. Sheikh Ahmad Sharif Saleh wani iri ne? Sheikh Tijjani ne, Tijjani ne ko malamin hadisi ne. Ya ce yana jin waƙiya musulunci na rubuta wannan don su kawo rikici cikin musulmi. To ya kamata mu yi bincike, mu tsaya, ko kuma wanda za zama to ke ɗare ko mu tsaya mu diba, mu diba, mu yi tasawuf kamar da magabatan sun su Sheikh Abdulkadir Jilani ne sufanci, ba haka kawai mu zo mu yi ta hayaniya ba. Ka tai ka karanta wani ali talibi tariqil haq, ka karanta ko littafi shi ma wanda Sheikh Abdulkadir Jilani yayi, ga shi littafin Allahumma salli ala Muhammad. Saboda duk da cewa ga na ga Malam Husaini Adamu Mahara ko Gomi na ya tsura man ido. Na yi ya koma Zamfara Amma a ce Malam Husaini Adamu Zuru, wanda kowa ya san shi ga harkar da'awa, ga harkar jarida, sai a ce wai Zuru. Haba.
Allah shiga ta malam.
Haba.
Allah shiga ta malam.
Eh? Zuru ha. Eh?
Allah shiga.
Ka ce ba zan hore kake ba, ba dakkare kake ba.
Allah shiga ta malam.
Ka dawo ka zan dan uwa ba zan hore ba, dan uwa ba dakkare ba, ba dakkare ba.
Allah shiga ta.
Ka ji ko?
Allah shiga. A'a.
Akwai wata mamaka da aka ce mata Annabi. To mutum ne kirki ce ƙwarai, ta taimaka ma iyalin mu ƙwarai. Shine nace kila ba kuwa ba zan hora an kai an kace sunanta ta Annabi, sai uwayenta za ka yi ta ah ga ta Annabi. In ba haka ba, ina ba da kare ga azancin sa ma diya ta Annabi. To ko sai ku haƙuri, abokan wasan mu ne. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Mu yi ta addu'a kuma wannan ƙasa da muke ciki, Allah ba mu lahiya da zama lahiya. Allah ya ba mu lahiya da zama lahiya. Fitinu da musibbin da ke faruwa, Allah ya muna maganin su. Allah ya muna maganin su. Allah ya muna maganin su. Kuma wannan aya da Allah ce wa a'iddu lahum mastata'tum, na magana tanadi wajibi ne. Wajibi ne musulmi su yi tanadi. Musulmi haramun ne su zamna. Wanda Allah ce wa aqimu sala, haka Allah ce wa a'iddu, ku tanadi. Musulmi su zamna yan daudu haramun ne, la yajuz abadan. Wane ne dan daudu? Wanda bai da makami. Duk wanda bai da makami, musulmi da bai da makami dan daudu ne shi. Dan daudu ya jehi maciji da soso. Dan daudu ya jehi maciji da biro. To kan mu zama haka nan. Kan mu daudu, mu zama maza.
Allah shiga.
Sarki Musulmi Muhammadu Bello rai ne na hita na wannan aya. Yana kalmar shahada, yana jan wannan aya. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Akan me ka jama gaya? Akan bakin cikin bai mutu fagen fama ba, tare da cewa wuri da baɗi gashi zai mutu. Minal mu'minina rijalun, ya hoshe da kuka, sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahabu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Sai ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma jan wannan aya. Saboda haka kuma kula magana mu san cewa shari'a Allah ita maganin wannan duk bala'i da muke ciki. Kuma sabon Allah yana ja hushin Allah. Sabon Allah yana ja hushin Allah. Allah ya ambaci waɗanda ya halaka daban-daban, ce fa kullu akhadnahu bi dhanbihi. Allah ya ce kuma wasu tilka buyutum khawiyatun bima zalamu, ga gidajensu dan babu kowa sun mutu saboda zalunci sun kai. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Allah gyara mana zakatan mu, Allah gyara mana niyoyin mu, Allah gyara mana halayen mu, ba ɓoye suke bagare ka ya Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.